أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآل محمد. A wannan karan ma za mu ci gaba da tarihin Annabi, kuma mun riga mun gabatar da cewa kafin fara tarihin Annabi muna gabatarwa. Wannan shine zama na uku kafin mu shiga tarihin Annabi a matsayin zaman gabatarwa. Yanzu muna so mu nuna tarihin da aka rubuta a baya. Mun nuna cewa yana gaba da Annabi a ciki, an nuna ƙiyayya ga Annabi a cikin wannan tarihi. Sannan kuma a ciki akwai gaba da abin da ma ya zo da shi a cikin tarihin, wanda yake nuna mana ƙarara abin da ya faru a tarihi na gaba da mai alamomin Annabi. To kuma wa'annan masu wannan yanayi su daulolinsu ne suka rubuta tarihin Annabi. Daga ciki akwai sunnar Annabi. Tarihi ya tabbatar da ana ƙin sunnar Annabi. Ta ake ƙinta? Ana rushe ta ta kowane ɓangare, ana fifita maganar wasu a kanta. Mu iya kawo babban misali. Na farko muna iya kawo misali da cewa ba a santa ba sosai. Na biyu, gaba da ita. Saboda haka lamari ne guda biyu. Wasu ba su santa ba ne a gaskiya. Misali, za mu ga tarihi yana zuwa da matsaloli da dama na san Annabi da halifofi ba sani ba. Kuma an ci sa'a sun koma wa Ali bin Abi Talib, yakan gyara musu wannan kurakurai. Har za mu ga misali a lokacin da Mu'awiya ya kasance na cin riba, kuma Abu Darda ya hana shi. Yana shan abinci, yana shan ruwa, yana cin abinci a kwano da kofin zinari da azurfa. Har ma Mu'awiya yake cewa da shi, ni ina ganin ba matsala. Wasu suna cewa wannan saboda Mu'awiya bai san hukuncinsu a shari'a ba ne. Wasu kuma suna cewa ya sani, amma ba ruwansa da sunna Annabi, ya sa'a mata a kamar yadda sa'a mata a wurare daban-daban kuma a sani. Ala'ayi halin, wannan ra'ayoyi ne na malamai. Shi yasa ma za mu ga da Abu Darda ya hana shi, wanda yake nuna cewa ya sani kuma bai sani ba dai, Abu Darda ya tunatar da shi. Saboda haka da Abu Darda ya gaya masa sunna Annabi ce, sai ce shi baya ganin akwai matsala. Kaga kenan ya sani kenan, amma bai sani ba, ya sani yanzu. Don haka Abu Darda ya fushi da Mu'awiya bin Abi Sufyan, ya ce da shi, ba zan sake zama gari ɗaya da kai ba har abada. Saboda haka sai Abu Darda ya bar Sham. Kuma wannan a lokacin Umar bin Khattab ne, lokacin Mu'awiya na gwamnansa. Saboda haka lokacin da Umar bin Khattab ya aika masa da daina, bai daina ba, amma labari ya zo masa ana gaya masa bai daina ba, bai hana shi ba. Bayan nan bai kuma cire shi da gonarsa ba, bai sake mishi gargaɗi ba. Har ma aka yi ta gaya masa Mu'awiya fa yana kaza, yana kaza, yana kaza. Da ƙarshe ce, kai ku bar shi, shi Kisra ne a cikin Larabawa, wato shi ba ruwan shi da addini, Kisra ne, kamar sarki ne na Majus. Saboda haka za mu ga irin wannan yana faruwa. Wani lokaci mutane sun sani, kamar wannan da muka kawo, mutane sun sani. To a ƙarƙashin irin wannan siyasa aka rubuta tarihin musulunci, wato masu wannan siyasa da waɗanda suka zo bayan su, wanda suka gaje ta wajen su, su ne aka rubuta musulunci ƙarƙashin wannan siyasa tasu. Za mu ga a lokacin da Imam Ali ya ce wa mutane su sallah raka'a biyu saboda suna safara, ita ce sunnar Manzon Allah, sai mutane suka ƙita, suka ce su suna kan sunnar Usman, raka'a huɗu, saboda Usman bin Affan ya hana sallar kasru. Saboda haka sai zamanto suka ce ba za mu yi ba sai sallar Amirul Mominin, suna nufin Usman bin Affan. Suka yi sallah raka'a huɗu, Imam Ali ya sallah raka'a biyu akan sunnar Manzon Allah. To haka nan za mu ga masu ba da fatoyi a wannan lokaci su ma har ila yau ba su muhimmanta da wannan. Misali, malaman, idan muka duba littafai da yawa a cikin fatoyi da yawa, za mu ga malamai daga cikin malaman Shafi'awa suna barin maganar Shafi'i idan ta ci karo da maganar Shafi'i wata, amma ba sa barin maganar Shafi'i idan ta saba wa nassin sunna ingantacciya. Wannan kuma saboda saƙaf al'adar da aka taso da ita ne gaskiya, na rashin kibantawa ga darajar Manzon Rahama sosai, har ta kai ta kawo cewa Abu Zahra, malamin Azhar, a cikin littafinsa, muna ga littafinsa wanda yake Ibn Hanbal, ya yi littafi Ibn Hanbal, ya yi littafi Imam Sadiq, ya yi littafi Imam Malik, duk ya littafi, ya yi littafi Malik bin Anas. A cikin littafinsa Malik bin Anas ya kawo, a cikin littafinsa Ibn Hanbal ba ya kawo wannan cewa Malik bin Anas yana barin sunnar manzo idan ta ci karo da fatawar sahabbai. Idan ya duba ya ga sahabbai mai suka ce, manzon Allah mai ya ce, to yakan iya barin wannan magana akan fatawar sahabbai, yakan iya barin hadisai. Saboda wannan abu da Abu Zahra ya kawo yana nuna al'adu da suka yi tasiri a wancan zamani har ya zamanto an gaje su, har malamai zamanto sun tafi akan haka, su ma suna ba da fatawa. Ba kuma laifin malamai ba ne, laifin al'adar da suka taso akan ta ne. Sarakuna sun gina ta akan haka. Na malami idan ya gane gaskiya yana da kyau ya kauce. Na'am, shin Malik ya gane gaskiya ko bai gane ba? A ilmanci ya san wannan kuskure ne, bai sani, wannan wata magana ce daban. Amma muhimmi dai, fatuwar sahabi tana rushe sunna annabi a wajensa, kuma aikin mutanen Madina yana zama hujja a wajensa. So da haka sai zamanto har malamai da yawa sun yi musu, sun yi inkari, sun ji takaicin abin da yake faruwa na wurgi da sunnar manzon rahama a kan fatoyin sauran musulmi wanda suke ba su kai tafin, ba su kai ɗan yatsunsa ba a daraja. Wannan kuma ya faru ne saboda gaskiya da yawan Ƙuraishawa, idan mun duba za mu ga ba musulunta suka yi ba a lokacin manzon rahama, musamman lokacin fatawa Makka da yaƙin Hunain. Da yawa a Madina kawai waɗanda suka yi hijira, shi yasa ma musulunci ce la hijira ta ba'dal fat, babu hijira bayan buɗe Maka. Saboda me? Saboda ya san abin da zai faru, da yawa za su hijira zuwa Madina domin haifar da matsala. Sun san manzon rahama ya shelanta cewa ya kusa tafiya zuwa ga ubangijinsa, sun gaskiya ne. Saboda haka da yawa suka yi hijira, suka haɗu na Madina, suka yi ƙarfi. Kuma lokacin da manzo ya rasu, munafukan da suke cin Madina kawai sun kusa kai mutum 2,000, ko sun kai mutum 2,000 waɗanda suke kawai a fili na zahiri. Saboda haka akwai magana. Don haka wannan munafukai za su yi tasiri a cikin al'ummar musulmi, tasiri babba, wajen ganin an kawar da tarihin musulunci ya zama gurɓatacce. Kuma shine hikimar da ya sa manzon Allah ya bar wasiyansa daga ahalinsa domin su kare addinin musulunci. Amma abin takaici, munafinci da ya ƙarfi a cikin al'ummar Madina a lokacin bai bari sun sha ba, an kawar da su gefe. So da haka a za mu ga irin wannan abubuwa na kin sunna annabi yana da yawa sosai, kuma za mu kawo batun sunna annabi a nan gaba in Allah yadda. Daga cikin siyasar da Umayyawa suka gina a tarihin musulunci akwai fifita halifa kan manzon rahama. Suna ganin halifofin Bani Umayya da halifofin da suka gabace su da halifofin da za su bi baya, in ka cire Ali kenan a cikin halifofin da suka gabace Bani Umayya, domin shi a wajensu ana la'antarsa, ana zaginsa, ana kafirta shi ne ma. Suna ganin halifofi sun fi manzon Allah daraja, wal iyazu billah. Kai tir da wannan mummuna aqida ta wayannan sarakuna da aka samu, wai sarakunan musulmi. Har ma suna ganin cewa lallai abubuwa da yawa kuskure ne daga manzo, wal iyaz billah. Mu duba mu ga abin da suke rayawa. Me Jahiz yake kawa, yake cewa Hajjaj ya yi huɗu ba a Kufa, sai ya ambaci waɗanda suke ziyarar kabarin manzon Allah a Madina, sai ce da su kai can su, wal iyazu billah. A magana shi yana cewa tabban lahum innama yatufuna bi awadin warimma warimmatin baliya, wal iyazu billah. Ba zan iya wato abin da rauni da ƙarfi sosai da muni sosai ka gaya wa jikin manzon Allah mai daraja wannan kalmomi na cin mutunci. So da haka ya ambaci, wal iyazu billah, kabarin manzo a matsayin kasusuwar digaggu da suka lalace. Ya ce mutane abin da suke ziyara kenan can a bakin sa, wal iyazu billah. Kai tir da abin da ya faɗa, kai bi sallahu tabban lahu. Allah ko ya la'anci wannan magana ta sai la'anci abin da ya faɗa, ya la'ance shi. So da haka Sai yake cewa me yasa ba za su yi ɗawafi da ƙasar amir ba, wato fadar sarki? Ba su san cewa halifan mutum ya fi ɗan saƙonsa ba? Wannan shine tunanin kwamandojin Bani Umayya, kuma shine tunanin sarakunan Bani Umayya. Shi da wannan nema malamai da yawa suka ce Hajjaj ya kafirta saboda wannan mummunar magana da yake faɗa wa kabarin manzo. Wannan nassi yana nuna mana iyakacin tsananin ƙiyayyar Umayyawa da manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi. Shi yasa ma za mu ga Hajjaj ya rubuta Abdulmalik, sarki kenan Bani Umayya, mu ji me yake cewa. Ya rubuta masa cewa halifan mutum a ahalinsa ya fi daraja kan ɗan aikensu. Hakanan halifofi ya Amirul Mumin, yana nufin Abdulmalik bin Marwan, kun fi manzannin Allah daraja, haka yake ce musu. Hamma za mu ga Halijal Kasari shi ma yana cewa shin halifan mutum a bukatunsa shi ne ya fi ko kuwa ɗan aikensa a iyalansa? Sai ce hakanan za mu ga halifan Allah ya fi manzo Allah daraja, wal iyaz billah. Wannan akwai mugalada a ciki, abinda muke cewa mugalada, domin halifofi halifofin manzon Allah ne, ba halifofin Allah ba, halifofin manzon Allah ne. A haka ya kamata su kasance, wato suna mai gurbin annabi ne bayansa, in sun kasance ingantattu kenan, ba irin wayannan masu kin annabi ba da sunan kujerar annabi, sun kwanta sun zauna kan kujerar annabi kuma suna gaba da annabi. Saboda haka za mu ga kenan ashe wannan abu da ya faru, kwamanda zai rubuta wa sarki yana ba shi bayanin ya fi annabi daraja kuma ya farin ciki da wannan. Wannan wani irin kwamanda, wani irin sarki ne, wani irin jagora ne, wal iyazu billah. Saboda haka wannan abu ya yi muni sosai a cikin tarihin musulmi da abubuwan da musulmi aka rubuta game da annabi. Za mu ga ya yi muni sosai saboda mai saboda tunanin gwamnati akan annabi ta wannan Bani Umayya da Bani Abbas ya munana sosai. Da wannan zan ce wassalamu alaikum, sai wani lokaci. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.